ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نلقى الجنان بحبه، لن تستقيم حياتنا إلا به. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المتقين، ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سلك سبيلهم بخير سلوك إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام.
Muna cikin Suratul Bakara, aya ta 35. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Na'am. To, a jiya mun saurari abin da ya wakana tsakanin Annabi Adam da mala'iku da kuma girman kan da Iblis ya yi wajen ƙin yi ma Annabi Adamu sujada kamar yadda Allah ya umurta. To yanzu kama an gama matsalan, an girmama Adamu domin ilimin da yake da. An gane? An ba Adamu matsayi wanda mala'iku sun yi begen wannan matsayin. An gane? To sai Allah ya ce, wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuk. Ya kai Adam, ka shiga, yani ka zauna da kai da matanka Hawwa bilmad aljanna. Shiga aljanna da kai da matanka ku zauna. Wa kula minha ragada, ku ci daga cikin aljannan nan ga ainihin wato tausi'a ɗinta, wasi'a, wuri mai yalwa, ku je duk inda kuka so, duk abin da kuke so ku ci, ku je ku ci, la hajara fi, babu inda za a tsaye da ku a ci ban da shi. Haisu shi ito ma, duk inda kuka so ku tafi. Kun gane? Duk inda kuka so a aljanna ku shiga, duk abin da kuka so ku ci. Wala taqraba hadhihi shajara, sai dai wancan icen kar ku kusance ta. Ashe kaga in ka kalla umarni na ayi na dama, ku yi kaza, ku yi kaza, yafi yawa. Umarnin hani ɗan kaɗan ne. An gane?
Na'am.
Eh, ɗan kaɗan ne. Domin duk abin da aka ce ku je ku ci, Allah na cewa sakhara lakum ma fil ardi jami'an min. Duk abin da ke bayan ƙasa mun hore muku shi, mun ba ku. To sai dai a zo a karanta kaza babu kyau, kaza babu kyau, kaza shi kaga za tsintsinta ne. Kun gane?
Na'am.
Eh, za a tsintsinta kenan. To Adam da kai da Hawwa'u ku shiga aljanna. Ku je ku ci abin da duk kuka so cikin yalwan aljanna.
Ku shiga duk inda kuka shiga, babu wanda zai hana ku. An gane? Amma abu ɗaya ne, wala taqraba hadhihi shajara. Kun ga wancan icen, kar ku kusance ta, bantana ku ci, bil akli minha, kada ku ci da gare ta. Wa hiya hinda aw al karam. Wayan za su ce abin da ya shafi tun ba irin wanga abin da ke bin jikin katanga. Kun gane? Ko kuma wanda zai ce mishi hinda, abin da ya shafi nau'in alkama da makamantansu. Kun gane? Au gairihi ma, ko makamantansu, ko da duk abin da dai aka fahimce shi. Fatakuna mina zalimina, idan kuka kusanci wancan icen kuka ci daga gare ta, fatusira kenan, sai ku koma mina zalimina, daga cikin azzalimai, al'asina, ma sabon Allah, allazina wada'u amrullahi fi ghairi mawdi'ahu. In an ce azzalimai, su ne waɗanda suka sanya al'amarin Allah ba inda ya cancance shi ba. Kun gane? Duk wanda ya ɗau wani abu ba nan ne Allah ya ce a ajiye shi ba, sunan shi azzalimi. Kun gane? Ya yi zalunci. Wa asalin zulm wadu'u shay'in fi ghairi mawdi'ahu. Asalin zalunci shine a komai ka ɗauki wani abu ka sa shi ba a bagiran shi ba, ba inda ya dace mishi ba. Kun gane? Wannan zalunci ne. Kun gane wannan ko? Shi ake ce ma zalunci. Shi sanya wato dukkan kafirci zalunci duka. Kun fahimta ko? Duka kafirci zalunci, amma ba duka zalunci yake kafirci ba. An gane ko? Domin zalunci na da hawa hawa daban-daban. Amma duk abin da kafiri zai yi zalunci zai, don yayi wani abu ne wanda ba daidai ba. An gane wannan ko? Allah raba mu da zalunci.
Amin.
To sai mu ya faru?
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Fa azallahuma shaitan, sai shaitan azhabahuma, sai ya tafiyar da su, mana ya ja su. Ngani ko? Nahahuma, ya nisantar da su, ai anha, daga barin wannan aljanna. Mana shaitan ne ya sanadiyan zai fidda su daga aljanna. To yaya zai fidda su daga aljanna? Sai ya komo ta hanyar yadda mutum yake. Kun gane? Kulli yawmin nan ne mutum yake bacewa. Sai ya ce musu, hal adullukum ala shajarati, na'am, ala shajaratul khuld, ko?
Na'am.
Shin in nuna muku icen da in kun ci ba za ku taɓa mutuwa ba? Gani? Ka san da mutum yake na ko? Bai za ke jin mutum ya ce da ya ji motsi ya ce a yi medical check-up nan, check a bincika nan don kashe mutu. Ka gane? In nuna muku icen da in kun ci ba za ku mutu ba, za ku dawwama har abada. An gane?
Na'am.
To da yake ba su san wani abu ba guda, sai wa qasamahuma billahi, sai ya rantse musu da Allah. Su ba su taɓa zaton wani zai iya ambaton Allah ba ya yi ƙarya. An gane? Duk inda ake halakar da mutane kenan. Wani sai ya amfani da addini ya yi zalunci, ya amfani da addini ya yi ƙarya, ya yi amfani da addini ya yi yaudara. Duk waɗannan ɓarna ne a musulunci. Kun gane?
Na'am.
Wa kasabahuma, eh, ga sunan fadewa Allah gaba ta malam. Sai ya rantse musu billahi innahu lahuma laminan nasihina. Yace ni wallahi da kuke gani ina gaya muku wannan, wallahi alli nasiha kawai nake muku. Don kun ga wannan gidan da kuke gani, kun ga jin daɗin da ke ciki, eh, mun gani. To fidda ku zai yi. Kun gane? Kun gani dole ne kuka cike, mun gani. To in kuka yi sakaci Fidda ku zai daga wannan daula. Amma me zai hana in nuna muku abin da in kun ci, ko Allah nan na so hidda ku bai iya hidda ku? Kun gane?
Na'am.
To ba shine shedan ba? Eh, ko yanzu ba haka ake yi ba? Eh, ai ko yanzu ai yana fitowa daban-daban ne, hanyoyi daban-daban ne. An gane? Yanzu ba sai ga mutum zai nemi mulki ba sai yadda ya kashe mutum. Koko? Idan ya samu mulkin 'yan watanni, shekaru. Wace ya kashe? Ba shaidan ba ne? Waye ce ya yi tsafi? Ba shaidan ba ne? Waye ce ya je jan bokaye ko 'yan bori? Ba shaidan ba ne? Kun gane wannan ko? Sai ce to in na nuna muku wannan icen in kun ci, ko Allah na so hidda ku ba ya hidda ku, dan za ku dawwama. Da suka ji wannan al'amari na mutum, fa akala minha, sai suka je suka cira wannan ice sai suka ci. Kun gane ko? Fa akhrajahuma mimma kana fihi, sai ya fidda su daga abin da suka kasance a cikinsa minan na'im, na ni'iman da Allah ya musu. Domin ashe idan ka bar addini za ka shiga cikin me? Wahala. Kun gane? Da zaran ka bar addini babu abin da ya rage sai ka shiga mene kuma? Sai shiga wahala. Eh, yanzu sai ka ga in ma satan kai baka huta ba. Eh? Baka huta ba. Wanda bai sata ma ba bai huta ba. Duk sai ku shiga uku. An gane? To sai ya hidda su daga wannan ni'ima, saboda fita daga da'an Allah shiga azaba ce. To da suka hidda daga wannan ni'ima, sai Allah ce to wannan da ku gani aljanna, a nan aljanna ba a saba Allah wurin, ba a saban Allah ana. Wa qulna habitu ba'dukum li ba'din adu, sai muka ce ku jido ku sauko ƙasa, ilal ardi, ay antuma bimashtamaltuma alai min zuriyatikuma, da ku da kai Adamu da Hawwa'u mataka da ɗiyanku da kuka haifa aljanna. An gane? Duk ku sauko ƙasa. To in kuka sauko me zai faru? Ba'dukum li ba'din adu, shashin ku zuwa ga shashi zai zama azzalimin juna ne. Bizulmi ba'dukum ba'da, wannan zai zalunci wancan, wannan zai zalunci wancan, wannan zai jefa wa'ancan cikin matsala. Gashi naka za ku ta zaunawa. Yanzu da muke ciki kenan, kowa yana son ya samu dama ne ya cuci wani. Kun gane? Yaya zan samu dama in jefa wa'annan mutanen cikin bala'i, in kuɗin garin duk zan kwashe in sa nawa account ɗin, duk sun daɗe ba su mutu ba. Koko? To kaga wannan shine musiban da muka shiga. Kaga zuriya guda ce, domin asalin su daga wa? Daga Adamu da Hawwa'u. Amma kuma ya yarda ya jefa wa'yancan cikin bala'i shi ya rayu. To haka za ku zauna a duniyan nan. Amma wa lakum fil ardi mustaqar, kuna da a cikin ƙasa wajen wani mazauni, ay mawdu'ul qarar, inda za ku ɗan zauna, wa mata'un, da ɗan jin daɗi ne, da ɗan jin daɗi ne, ma tamatta'una bihi min nihayati min nabatiha, na daga cikin abin da yake ƴaƴan icenta da ƴan abubuwa za ku ɗan ci, ku sha wancan, ku sha wancan, har kafin a zo lokacin da ba za ku iya sha ba kuma har ku mutu. Da ɗan daɗin ne ma duk wauta ne. In ma an barka da rai kana ji kana ganin wani daɗin sai ba zai cu gare ka ba. Ko zai cu? Ka gama satan komai, duk ka tara komai, sai likitocin nan na ma zamani su zo gare ka. Sai ce to kar ka ci kwai, to ka ji ɗaya sharrin. Kar ka sha madara, kar ka ci kaza. To eh to ai duk abin daɗi su kwashe. To da ba dubi. Ku gane?
Na'am.
Eh, na taɓa gaya muku wani babban mutum, wallahi ni ya gaya mu.
Likitoci da suka zo ƙarshen karkaf, abin da suka ce ya ci yalo. Yalo. To kaga yalo ₦50 zai ringa ci a kuɗin shi. 50 50 zai ringa kashe ya mutu. Sannan kuma a je a yi hisabi. Kun gane wautar mutum ko?
Na'am.
Sadaka duk yadda mutum ya kai ga wani wawura, ya tara, ya tara, iyakan ya ci ɗan abin da Allah ya ce ci ne.
Na'am.
Shi kenan. Sannan kuma yana da tarin hisabi, kowace kwabo sai ya bayani yadda ta shiga, sai ya bayani yadda kwabon nan ta shiga. In bai kashe ba, sai ya faɗa ma Allah me yasa bai kashe ba. In kuma ya kashe, sai ya gaya ma Allah akan me ya kashe shi. To kuna da wannan ilahin zuwa wani lokaci, waqtu inqida'i ajalikum, zuwa wani ɗan lokaci ne da wa'adinku na zama a duniya zai zo, sai kuma ku ƙare. Kana nan, kana nan, ba cikin tsiya ba, sai ce ya mutu. Ga kuɗin, ga komai, sai ce ya mutu. Da ana iya sayan rai da kuɗi, da an siya, sai ce ya mutu. Ashe ba ma yi hankali ba. Allah sa mu zama masu hankali.
Amin.
Na'am.
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
To da yake Allah cikin irin tsarin sa da rahaman shi, kun gane, sun yi laifi, don an ce kar su yi, sun yi me? Sun yi. To amma abin tashin hankali a nan wurin, abin tashin hankali, sai ku saurara. Nan laifi ɗaya ne suka yi, laifi ɗaya. A laifi ɗaya ne Allah ya ce da su sun yi wannan babban laifi, ya koro su. To ina ga mu, laifuka nawa ne muka yi? Ka yi tunanin wannan? Ka yi tunanin haka? Eh? Nan laifi ɗaya ne, Allah na ba mu kissa ne, na bayani ne. Ai duka na kissosin Alkur'ani don mu samu abin lura da fahimta ne. Laifi ɗaya ne, ka ku ci wancan icen, suka ci, akan wannan ɗaya Allah ya kore su. To mu ko wani irin laifi ne ba mu yi ba? Ka diba irin laifukanka. Kun gane?
Na'am.
Diba wannan laifin. Wani a laifin shi fa ya kashe mutum. A laifin shi ya jefa wa'yansu mutane cikin bala'i. Wannan ya zai da Allah? To amma da yake Adam ba da niyya ba ne. An gane?
Na'am.
Ba da niyya ba ne. Fatalaqqa Adamu min rabbihi kalimati. Sai annabi Adam, sai Allah ya mishi ilhami. Me a ilhami? Shine a kawo wani abu a sa a cikin tunaninka wanda zaka fahimta. Kun gane? Wannan nau'un min alwahyi ne, bai yanke ba, har kullu yawma akwai shi ilham. Kun gane?
Na'am.
Da yawa kake ganin kayi wani abu ba basiran ka ɗaya ba ne. Wanda ya kawo ma shi wane ne shi? Allah ne. Kun gane? Shi sa sai malam ya ce alhamahu iyyaha. Sai Adam ya amshi wannan kalmomin, sai Allah masa ilhami, yani ya sa wannan tunanin a cikin kwakwalwarsa. Nan da nan sai yayi addu'an nan kamar yadda aka rawaito, rabbana zalamna anfusana.
قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Su ce ya Ubangijinmu, mun zalunci kanmu, idan baka gafarta mana ba, baka yi jin kai gare mu ba, to za mu kasance cikin masu hasara. Fataba alaihi. Kun gane ko? Sai Allah ya juyo da tuba gare shi. An fahimci wannan ko? Mimma la yaliqu bi muqamihi sharif. Wa qad bayyana fi mawdi'in annahu akalaha wa huwa nasi. Wani wuri aka ce a'a, fa nasiya ne. Adamu mancewa yayi, an gane? Ya mance ne sai ya ci wannan icen. Ashe mutum yana iya mai mantuwa. Idan mutum ya mance ya aikata zunubi, sai ya yi mene kuma?
Sai yayi gaggawa zuwa ga mai, zuwa ga tuba. Wa lam yusiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ba zai doge ya ci gaba da wannan abun ba, alhalin ya san wannan abun lalle sabon Allah ne. Nan da nan sai ce Allah na tuba. An gane? To Adamu alayhi salatu wassalam an ce muntuwaye, wal ismatu la tantafi ma'an nisyan. Duk da cewa su annaba suna da wani abin da ake ce mishi isma, wani kariya da Allah ke musu. An gane ko? To amma wannan bai kore abin da ya shafi mantuwa. An gane ko? Eh, shi ma Allah ya ce ma annabi sanu uka ko fala tansa illa ma sha Allah.
ما شاء الله.
An gane wannan ko? Illa ma sha Allah. Saboda sai abin da Allah ya so. Wa ma'a zalik, tare da mantuwan ne yayi, uqiba, sai aka mishi wannan azaba bil khuruj min aljanna, aka ce fita daga aljanna. Wano fita daga aljanna ala haddin, bisa ka'idan mene ya ce malaci hasanatul abarari sayyi'atul muqarribin. Eh, dan kyakkyawan aikin mummunan da zaga mun ce mun yi aiki ko har muna ganin mun yi aiki mai kyau, to ƙarshen ta inda za a ɗauko maka waɗansu manya-manya irin su annabawa, irin salihai da makamantansu, sai su ga wannan aikin namu ma mummuna ce. An gane?
Na'am.
Eh, mummuna ne, saboda dangantaka ne. Eh, mutumin kirkin zamanin yanzu ai ba mutumin kirkin wani zamanin ba ne.
Gaskiya.
Koko?
Na'am.
Eh, saboda haka Allah ke tafiyar da mutane daidai yanayinsu. To innahu huwa tawwabur rahim, shi Allah mai yawan amsan tuba ne ala ibadihi, arrahim, kuma mai jin kai ne ga bayinsa, ga duk wanda ya tuba. Allah shi ji kanmu.
Amin.
Sai ya ce min har ila yau.
قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
To idan ka koma can ka duba kuma asali, ai Allah daman yayi alƙawarin me? Ce zan sa khalifa bayan ƙasa ne ko? To duk abin da Allah ya tsara zai faru, an gane? To sai an kawo dalilan da sai ya faru. An gane wannan ko?
Na'am.
Eh, ina fata an gane tauhidin nan yanzu. Sai Allah ya bi an biyo hanyar da sai an iya abin da ya faru. Shi za wata rana wani kafiri yake ce ma wani malami, ta wallahi Adamun nan ya yi kuskure, ya rashin haƙuri. Kawai malam ya zo ya saba don ya ci ice, kada ya ci ice kawai. Ya zo ya ci icen nan duk ya sa maka faɗo ƙasa. Wai Adamu bai da haƙuri. Sai wannan malami ya ce gaskiya ne, amma saurara ka je da yake. Ai daman bai kamata a haifi irin ka ne a can aljanna. Ku gane? Eh, yawa. Irin ka ne ba a haihuwa irin can. Eh, shi sa aka yi da mu ƙasa nan. Don a haife ni a haife ka, ɗan ƙwarai ya koma ya gaji gidan uban shi. A gane ko?
Na'am.
To, qulna habitu minha. Allah sai dai ce bayan ya ce ya gafarta musu ko? Ya ce to ku dai sauka. Domin menene? Wa'adin da dama aka yi kenan.
Na'am.
Ku dai sauko da kai Adamu da ku da zuriya ku gaba ɗaya ku sauko. Min aljannati, daga aljanna, jami'an, gaba ɗayan ku. To amma ku saurara. Fa imma yatiyannakum minni hudan. Idan shiriya ya zo daga gare ni, shiriya ya zo muku daga gare ni, ma'un za'id, kuma ne ko? Yawwa. Idan shiriya, ma'ana na aiko da littafi da manzo, an gane? Idan na aiko da littafi da manzo, yanzu mun ga littafi ko mun ga littafi ba?
Mun gani.
Mun ji manzo ko mun ji ba?
Mun ji.
To, faman tabi'a hudaya, duk wanda ya bi wannan shiriyar tawa, an gane? Fa'amana bi wa amila bi ta'ati, Ya imani da ni, ya yi aiki domin ɗa'a gare ni, to wannan ne yake da garanti. Fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ba su da tsoro a kansu a ranar mutuwansu, ba tsoro. An gane?
Na'am.
Wala hum yahzanun, a filin tashin kiyama ba su da bakin cikin komai, ba tunanin komai. Kuke kuka ya mutu, shi kuma yana jin daɗi ne. Kun gane ko? Allah ka sa mu cikin su. Don haka ashe menene garantin zama ka shiga ka je lahira da girma? Shine ka ba addini. In duk garin nan sun taru suna son ka, in duk garin nan sun taru sun ce kai mutumin kirki ne, alhalin kai baka girmama maganar manzon Allah da littafin Allah, baka bin su, to aikin banza ne. An gane?
Na'am.
In ka mutu ma sai dai a yi na 'yan zamani. A zo a ci abinci, a sha abin sha, tun yanzu zamanin kenan ko?
Na'am.
Na zamani ne yanzu ai. Sai a zo a kafa rumfa da za a zauna ana cin abinci, ana shan abin sha. Wani mai kuɗi ya mutu, nan can cikin gida ana wanka, ana ƙoƙarin yi mishi wanka, nan kuma daga gefen gidan ga sun kada saniya ana yankawa. Za a feɗe.
Kai.
To ku me yasa kuke yanka saniya na kafin masu zuwa makabarta su je su dawo a samu abin da aka sa a tukunya ya ɗan nuna a ba da a ci? To wannan kaga sun damu da shi. Allah sauƙi.
Amin.
Ai da kun kyala addini sai kun sha wuya. Kuna kyala addini sai kun sha wuya yanzu. Da gidan talaka da gidan mai kuɗi, kowa ranar duk aka mai mutuwa, mutuwa biyu ne. Ga wanda ya mutu ya wuce, sannan ga mutuwan da za a yi maka nan na abin da za ka ciyar da ƙatai. Mun gane ko?
Na'am.
Allah raba mu da wannan. Za ka ga sun zo, kowanne ya zo. In na mai kuɗi ne ma an fi cika. Allah sauƙi.
Amin.
Allah raba mu da mugun bid'a.
Amin.
Da ka yi addini sai ka huta. Dan kuɗin da za a bar wa marayu duk sai a canye shi. Duk taimakon da za a kawo, maimakon ya zama taimako ne da in an tafi kwanuka za su dinga ci, to wannan taimako duk cikin wa'annan ƙatan da na zo su za a ƙara kashe musu. Sai ga ana shiga da buhun shinkafa, kafin an jima buhun shinkafan ya ƙare.
Kuma aka muka da wai cokali suke yawo.
Su wa'insu mutanen ba? Ha? In ma suka je gidan manyan a ba su bukatan cokali. Ga cokula nan ije. Allah dai ya sauƙaƙe.
Amin.
Kun gane?
Na'am.
To ashe sharaɗin samun tsira da rashin kunyata da rashin baƙin ciki shine me? Bin umarnin Allah da manzon Allah. Allah samu bi shi. Wallazina kafaru.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
To wallazina kafaru, waɗanda suka kafirta, wa kazzabu bi ayatina, suka ƙaryatar da ayoyinmu, yani kutubuna, littafan da muka sauko suka ƙyale su. Ƙaryatawa abu biyu ne ai, ko ka ce ƙarya ne ko kuma ka yi watsi da shi. An gane? Babu ruwanka da shi. Suka ƙaryatar da wannan addinin namu. To ula'ika ashabun nari, waɗannan su ne mutanen wuta. Su ɗin nan hum fiya khaliduna, in sun shiga wutan na maki suna abadan, za su dawwama ne har abada, la yafnun wala yakhrujun, ba mutuwa ba fita. Kun gane? Da ɗan wuta zai mutu to da ya ji daɗi. Allah ya ce wa yatihil mautu min kulli makanin wa ma huwa bimayyit. Dalilan mutuwa za su zo mashi ta kowane ɓangare, da ɗaya daga cikin su za su same shi a duniya sai ya mutu. Amma Allah ce wallahi ba zai mutu ba, ba za mu bari ya mutu ba. Azaba ne bisa azaba, kullama
كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب.
Idan wannan fatan naman ya ƙone saboda bala'i, bala'i ya bala'i, ya ƙone, ya ƙone, ya ƙone, ya yi ihu, ya tuma, Allah ya ce ba za mu bari wani abu, sai mu ce baddalnahum juludan, sai mu kawo wani sabo mu samu shi don mu ya ci gaba da samun bala'in azaba. To ka zaɓi wannan? Eh, ka zaɓi wannan rayuwa? Allah ka tsare mu. Na'am.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
Summa khasasan nida li bani Isra'il. To bayan an gama wancan zattuka, sai Allah ya keɓantar da kira zuwa ga bani Isra'ila. Mi yasa? Domin li'annahum a'lamun nas fi zalikal waqt, domin a wannan lokaci su ne masu ilimi. Don Allah na magana da mai ilimi ne, bai magana da jahili. Kun gane? Jahili bai da wani amfani. Shi yasa ka zauna da jahilci kamar dabba ce. Kun gane? Eh, a bar mutanen ƙasa da jahilci, za a yi rayuwar dabbobi. Kun gane? In kuna so ku zauna lafiya, to ku ba da ilimi. In ko ba ku son ku zauna lafiya, to ku zauna cikin jahilci, za ka ga wauta. Allah tsare mu. Sai Allah ya ce ya bani Isra'il, ya ku ɗiyan bani wato Isra'il. Banu Isra'il humul asbat 12, yani Yusuf wa ikhwati, su ne wa'annan ‘'ya'yan annabi Yaqub. Kun gane ko? Su 12 da Yusufu da ‘'yan uwan shi, aulad Yaqub.
وفيه تعطر الآذان والقرآن ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق وفيه محاسن الأخلاق والقرآن. كم يهتدي الحيران فيه والنفس كم حنت إليه، يعلو ولا يعلى عليه. هيا نرتل آيه ونعيش تحت ظلاله، ننسى الهموم بقربه، لن تستقيم حياتنا إلا به. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان والقرآن ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق وفيه محاسن الأخلاق والقرآن.